Assalamu alaikum. Ina amfani da wannan damar kuma da wannan lokaci godewa wato mutane, al'ummar Najeriya, 'yan uwana, masoyana gaba ɗayan su, kuma ina gode musulman duniya da na Najeriya gaba ɗaya. Wani akasi aka samu a kaina, wanda aka samu wani bawan Allah ya zo wurin da muke aiki, ya ɗauki hoton wani aiki da na fito a mara lafiya a cikin fim ɗin. Fim ɗin Ali Jita ne, wasu na fim ɗin nan Aliya. Duk mai kallon fina-finan Hausa ya san fim ɗin da muke na Aliya, kuma idan ya duba ya ga wane ne a Aliya, ya san mutum ne attajiri sosai. Amma kuma Allah ya jarabce da mata wanda suke ba na gari ba ne, wanda suka dinga yawan asiri. Kowace tana so ta mallake ni, ko kowace tana ƙoƙarin ta mallaki abin da nake da shi. Aka kamo agolan gida, aka kamo, ba abin da ban gani ba. Daga baya a fim ɗin na samu matsala, har na je na samu paralyze. To hoton da ya ɗora fim ɗin muke yi na paralyze da na samu, sai ya ɗora ya rubuta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un", ya nuna alamar cewa na rasu, ya kuma nuna cewa alamar ni na faɗa wai da bakina na yi nadamar kasancewa ta fim. Ƙarya yake, ni ban yi wannan nadama ba. Ni fim ya mun riga ya mun wando, na aminta da fim, kuma na san fim sana'a ce mai kyau, amma yanayi yana zuwa. Gaske ne na kasance ba da lafiya, kuma ina rashin lafiya mai tsanani. Don wannan fim nawa da muke yi, rashin lafiyar ta ce sa ba a ci gaba ba. Amma yanzu alhamdulillah na samu lafiya, na warke. Kuma a cikin fim ɗin sai aka ce na samu matsala ta rashin lafiya, sai amfani da wannan damar.